Wannan gida da kuke gani a bayana shine majalisar dokoki da ake cewa Bundestag. Wannan majalisar dokoki tana kumshe da 'yan majalisu fiye da 500 waɗanda za su zo su kasance wakilai na al'ummar Jamus aƙalla miliyan 60 da za su fito domin kaɗa ƙuri'a. Zaben na wannan lokaci zai kasance zaɓe ne irin na zakaran gwajin dafi, domin akwai jam'iyyun siyasa waɗanda suke fafutukar ganin cewa sun kama madafun iko ta hanyar samun kujeru da yawa a cikin wannan majalisar dokoki. Jam'iyyar AfD mai kyamar baki na ɗaya daga cikin jam'iyyar da ke neman ta kasance akan karagar mulki ta hanyar samun wakilai da yawa. Akwai jam'iyyun adawa irin su CDU da kuma jam'iyyar CSU waɗanda ke neman su dawo kan madafan iko bayan sun shafe tsawon shekaru 16 suna can ragamar su a ƙarƙashin jagorancin mulkin Angela Merkel. Akwai ƙawancen jam'iyyar SDP da kuma FDP waɗanda ƙawancen su ya ruguje bayan sun shafe tsawon lokaci suna tafiyar da harkokin mulki. Dukkanin waɗannan jam'iyyu kowace tana so ta dawo akan kujerar mulki saboda ta jazaranta. Zaben na 23 ga watan Fabrairu zai kasance zaɓe ne irin na zakaran gwajin dafi. Saboda haka mu jira mu gani komai zai faru a wannan majalisa, wa kuke ganin zai dawo akan kujerar mulki?